Wasallam ba. Allah subhanahu wata'ala ma ya halatta ka ganshi a mafarki. Ka dole tafan fassarar mafarki irin su Ta'abirul Anam na Ibn Sirin, yana hannun malamai dukkanin izu izu kuma manci huɗu. Me fassarar wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki? Menene kuma fassara ko ma'ana ta wanda ya ga Allah subhanahu wataala Rabbil Izza a mafarki? Abu Hanifa ya ga Allah subhanahu wata'ala a mafarki sau 100 ba ɗaya. Yace idan ya gan shi a cikon na ɗarin sai ya tambaye shi me zai riƙa yi wanda zai sa ya cika da imani. A Tirmidhi al-Hakim, Hakim Tirmidhi ya ga Allah subhanahu wata'ala a bacci sau 1000 ba ɗaya. Sai ya ƙudurci duk sanda ya gan shi cikon 1000 ɗin zai tambaye shi menene mutum ya kamata ya yi don saboda ya cika da imani. Su bayan Allah su ba ruwansu da zancen duniya kowa bari idan na gan shi in tambaye shi ya zan samu kuɗi, ya zan ɗauka. A'a, su su cika da imani, saboda duk abin da kake aikatawa ba ka da garanti. Allah subhanahu wata'ala katama ɗin yake ita ce kawai ƙarshen yanke hukuncinsa. Shi ne sa hadisin da yara ma suke karantawa a makarantun Islamiyya, hadisi na uku ne ma as-sadiqul masadiq ɗin da ake. Sai zai gaya maka cewar za ka ga mutum yana yin aiki irin na ‘yan wuta a zahiri, idan ya mutu da haka lallai wannan ɗan wuta ne. Amma tun yana cikin mahaifiyarsa yana da wata huɗu, tun yana da wata huɗu Allah ta'ala ya rubuta idan ɗan wuta ne, idan ɗan aljanna ne. Yana aikin ‘yan wuta, sai ya rage bai fi kamu ɗaya ko ɗani ɗaya ba ya shiga wutar, sai wancan rubutun sai ya yunƙuro sai ya rinjaye, kawai sai ya yi aikin ‘yan aljanna, kawai sai ya shiga aljanna. Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi. Wani kuma zai kasance yana yin aiki irin na ‘yan aljanna a abin da mutane suke gani, shi ma ya budulin nas lafazin hadisi. Sai ya rage bai fi kamu ɗaya ba ya shiga aljanna sai ya yi aiki irin na wuta. Wancan littafin sai ya rinjaye, sai ya aiki irin na ‘yan wuta, sai kawai ya shiga wuta. To saboda su abin da suka damu da shi ɗin kenan wannan lokacin daidai wannan su ce su ɗin wannan mawkifin shi suka damu da shi. Saboda kullum abin da suke tsoro khatima, da me za su cika. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala tuni ya san suwaye ‘yan wuta, ya san suwaye ‘yan aljanna. To ba san awanni suke ba. To daga ba aikin da kake yi shine zai tabbatar kai ɗan kaza ɗan kaza. Bare har wani kawai wai dan kana yin wani abu tun wuri, tun yanzu ya zauna akan kujerar Allah, ya ƙwace kujerar Allah ɗin. Shi kai ɗan wuta ne, shi kuma ɗan aljanna, shi an ga gama shi sai.